To yadda a cikin sallar nan kuke tare, haka a wajen sallah za ku yi tare. In za ka saya ka yi nasiha, in za ka sayar ka yi nasiha, in za ka saya ka bayar da farashin abu daidai, kar ka yi ƙoƙarin ka damfari mutum ka cuce shi, ka ɗauki abu guda biyu ka ɓoye. In za ka sayar ka yi ƙoƙarin ka bayar da abin da bayar da aibu, inda aibu faɗawa mutum cewa wannan kuɗin sa zan rage ma kaza saboda akwai aibi kaza. Annabi ce Allah ji kan bawa mai sauƙin hali lokacin da zai saya, mai sauƙin hali lokacin da zai sayar, mai sauƙin hali lokacin da zai hukunci tsakanin mutane. Kowa ya shiga cikin nan gurin, talaka da mai kuɗi da ɗan kasuwa, kowa ya shiga ciki. To kai da aka baka wannan damar kana cewa mu mu a cikin sallah haka kake faɗa. To daga ranar da ka samu wani abu sai ka riƙa tunanin ni ni, kaga tunaninka yanzu yana cikin na dabba, tunanin ɗan tsako samu ka ki dangi. Wato shi ɗan tsako ba samun abin duniyar ba, me inda za a ci nan da tashin hankalin inda za a ci. Yanzu inda za ka samu talaka wanda baya da komai, ka kawo zakka ta naira 200,000 ka bashi, matsalarsa ta farko ina zai je ƙirga wannan kuɗin lami lafiya, ko matarsa baya so ta gani, ya yi ta ɓoyewa kenan. In ya shiga ɗaki ya rufe, in mata ta ce salamu alaikum haka baya son kowa ya gani. To haka tun daga sama har ƙasa galibi haka ake, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Kaɗan ne cikin mutane wanda ba haka ba. Rayuwa ta materialism ta riga ta mamaye zukatanmu, gida, mota da sauransu. Shi yasa duk amana da ake baiwa mutum sai ɗauka cewa kamar ma kawai hani'an mari'an ne, fa kuluhu hani'an mari'a. Haka masu mulkin ƙasar nan suka ɗauka, kuluhu hani'an mari'a. In ba haka ba sai mutum ya saci kuɗin da ba da shekarun da zai kashe su. Akwai dabbancin da ya wuce wannan? Duk wanda zai sata fa yana satar abin da ba motar shiga yake nema ba, yana da ita yafi karfinta, ba gida ba da zai zauna yafi karfinsa, ba abinci ba ne ba yafi karfinsa, ba sutura ba ne ba, yana da sama da 100 na suturo a halin yanzu. To wannan abin da ya karu a kan gida, motar shiga, abinci, abin sha, to ya zama mai in akwai hankali, in akwai basira, ya zama mai. To dabbanci kuma sai ka ɗauka kuma sai ka kai waje kuma. Wanda yake na ƙasa duk haka yake. Yanzu tunani an riga an gurɓata gaba ɗaya society ɗin gaba ɗaya, maza da mata, yara da ƙanana. Wallahi da zaka sami yaro ɗan firamare yanzu ka tambaye shi, a idan ka gama makaranta me za ka yi? Soja. Daga nan fa sai ce gwamna. Ya ƙetare komai, ya jumping ya je gwamna. Daga soja gwamna, firamare soja gwamna, duk abin da ke tsakanin nan ya jumping ɗin shi, saboda yana ganin yadda ake yi gaba ɗaya a ƙasar. To duk yadda jama'a ta lalace bai kamata kai kuma ka biya musu ka lalace ba. Muna bukatan a samu mai sanya kwatanta gaskiya cikin 'yan siyasa, ko mutum ɗaya ne ka kwatanta gaskiya, ka ga yadda Allah zai taimake ka. Ka yi tunani na bil adama, ba tunani irin na dabbobi ba. Tunanin dabbobi ɗan tsako, idan ka samu baka son kowa ya samu. Kai kaɗai ka sace abin da ya shafi kiwon lafiyar mutane da security ɗinsu da tattalin arzikinsu da iliminsu da komai, ka sace kai kaɗai, kar ka yi wannan. Ko yaudara, kaga halin dila kenan. Ko danne mara ƙarfi, kaga halin kura kenan. Duk dai halin dabbobi ne wannan. Ko kaza, sai kai ta bin wannan ayar ula'ika kal an'ami bal hum adall, sai ta bayyana gare ka cikin halayen mutane. Ula'ika humul ghafilun, gafalallu kawai waɗanda ba su san me suke ba. Wallahi kamar yadda na sha faɗa ina maimaita wa don saurare, duk wanda zai sata yanzu ya kamata ya ɗauki izina da shugabannin da suka wuce da suka yi sata. Ya ɗauki Mobutu Sese Seko na Zaire, shekara 30 yana sata. Ya ɗauki sarkin sarakuna Bokassa na Central Africa, kujerar zinari, komai zinari, tekulin zinari, komai. Yanzu ina suke yau? Sun zama fi'ili madi. Fi'ili madi yadda ka san ba a taɓa yin su ba a duniya. Mobutu ya sace kuɗin ƙasar gaba ɗaya. Ƙasar ta nemi rance a duniya, aka cewa zai ba ku rance? Dan rashin kunya ya ce jami'an gwamnatinsa su zo su haɗu da sakatarorin kamfaninsa a tattauna ya za a yi shi ya baiwa gwamnatinsa bashi. Don tsabar dabbanci fa. Ye wannan ya gama, aka zo aka yi masa juyin mulki, aka je ya mutu a waje a banza, aka ɗauko kawar banza aka kawo ƙasar aka rufe. Ya riga ya wuce.
An saka ma ƙasa abinta wanda an kasira jikinta, an karaya burbushinta, da yana humar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Waɗansu kwanaki da suka wuce kaɗan, duk ɗan Najeriya hankalinsa a tashe yake. Me yake jin tsoro? 1st October. Saboda waɗansu mutane guda biyu kawai da suka zama alƙaƙai game da 1st October. Kowa na tunani, mai sayan kayan abinci ya ajiye, ya fara saya na ajiyewa, ba dan koyo ba, dan idan 1st October ta zo bai sani ba, kila zai zanto ba fita, kila ƙasa za ta rikice. Sai Ubangiji ya canza lissafin gaba ɗaya. Ma baina ashiyatin wa duhaha kenan. Daga safe fa zuwa rana ta karkata, Ubangiji ya canza lissafin, ya zama wata sabuwar ajanda daban wa wadda aka kwana da ita ba. To duk wannan mutane ba sa ɗaukan izina. Haka kowane irin mutum za a iya dama masa lissafi, kowaye za a iya dama masa lissafi, kowane ne za a iya dama masa lissafi cikin abin da bai kai ba. Shugabanni nawa aka yi kafin a zo kan wanda suke yanzu? A tsakiya suna da yawa, amma idan ka faro tun daga lokacin da Najeriya ta zama Najeriya, ta sami yancin kai zuwa yau, da ka tashi za ka fara tuno su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello Sardauna. Da ka tuno su baka da wanda zai ɗauke maka kewa kuma sai mutum ɗaya ko biyu cikin duk wanda suka auri ƙasar nan. Har yanzu mu a nan yankin arewacin ƙasar nan albarkacin waɗancan mutanen muke ci. Abin da suka gina muke so a riƙe, kar a ƙwace mana fa abin da suka yi. Kar a ƙwace mana Ahmadu Bello University, kar a ƙwace mana abin da suka yi fa muke so, kar a ƙwace mana, ba wai mu gina namu sabo ba. Da 'yan siyasar mu da sojojin mu da beye a cikin duk wanda suke sojan nan yanzu, irin waɗanda za su je soja ne a ce kayi kaɗan, Sardauna ce na ƙara mishi mita 2, wai dan gajere ne shi, ya ce na bashi mita 2 ya shiga. Da haka fa aka yi. Su ne kuma suka zo suka ci amanar Sardauna, suka ci amanar mu, suka ci amanar musulunci. To ya kamata 'yan siyasar mu su farfado. Wallahi duniya ba ta da tabbas. Kaga kullum sabuwa take zama, to alamar ta kusa karewa kenan. Wato in ganga ta faye zaki, fashewa za ta yi. Dan Allah alkawalin ba zai tashi duniya ba sai ta cika da ado. Duk inda aka yi gidan ƙasa da idan an rushe yanzu da siminti ake. Inda da zana ne yanzu ko an mayar da shi na ƙasa. Inda babu telefon an kai telefon tsari na da an kawo, an zo an yi facilitating ɗin abubuwa ya zama digital, an yi menene, ai ko menene ana sake sabo, tagwayen hanyoyi menene ko meye. To alamar duniya ta kusa tashi kenan. Hatta idza akhazat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Har sai ta cika da ado kamar ba za ta tashi ba, Ubangiji sai al'amarin mu ya zo mata a wata safiya ko yamma, faj'alnaha hasidan, sai mu sanya ta zanto kamar gona da aka girbe, ka allam ta gana bil ams, kai ka ce je ba taɓa yin ta ba. A yi busa kowa ya mutu, sai kuma a sake wata buta kuma sai kowa farko. Busa idan ai kowa ya mutu, nufuka fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa, kowa ya mutu ba wanda zai ce gani banda ni, illa man sha Allah. Summa nufikha fi ukhra, ay ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, kuma kowa ya tashi ya gan shi a kiyama. Da haka in ka biye wa duniya, gida na yayi, motar yayi, rigar yayi, sai lokacin da zaka mutu, ranar da zaka mutu ranar za a sake sabon yayi. Yanzu America take tallar mota, sabuwar motar da za ta fito a cikin shekara ta 2000 da abin da zai biyo baya, car without driver, ba driver, kawai computerizing ɗinta za a yi ta kama titi ta je kasuwa a yi fa ne a zo mata ta dawo gida. An fara tallata. Kaga kafin a zo wannan yayin kila ka mutu, ko masu yayi za su ci gaba da yayin su, kai kuma ka mutu ba za a fasa yayi ba dan mutuwarka. Ranan da zaka mutu ranan za a fito da sabon tufafi na yayi, ranan za a fara tallar sabuwar mota ta yayi. Ga ka kana da kuɗi a makare a banki, a gida ko a waje, ga yayi ga saura minti 5 ka mutu, wanne za a fasa a ciki? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.
Don haka dan Allah 'yan siyasar mu da shugabannin mu su ji tsoron Allah. Da daga lokacin da aka ce an karɓi an samu canjin gwamnatin nan, a ce kar ai komai a Najeriya, tsaya aka yi fetur kawai aka samar, ya isa a ce an jinjina wa gwamnatin da take gudanarwa. Ya isa masu shawara a ce haka suka bayar da shawara, komai a dakatar. Ina amfanin a waje a ce kayi, a gida ko mutum na shan wahala? Kuma ka rasa malami ko sarkin gargajiya da zai tsaya ya faɗi gaskiya ya faɗa shugabanni. Abin da yake kawo mana ha'inci, ha'inta juna muke yi. Idan mutum na sama ba a ce masa komai, sai ya sauka ana tsitsine masa, kai ma sai ka sa bakin ka a ciki. Sai ai ku san ma kaza ba, ga kaza ga kaza ga kaza. Ka gwanance wajen kawo matsala, amma ba gwanance wajen kawo warware ta ba. Lokacin da ake sama dan me baka ba da shawara ba? Saboda haka amana ɗin nan ya kamata lallai mutane su tuna ta. Wallahi girman ta ba ƙarami ba ne ba. Annabi ke cewa shugabanci fa nadama ne ranar tashin kiyama. Kaji Umar dan Khattab ke cewa da a ce raƙumi ko raƙuma zai tuntuɓe a birnin Bagadada, da sai na ji tsoron kar Allah tambaye ni gobe kiyama ina Madina me yasa ban gyara mata titi ba. Raƙumi ko raƙuma. Raƙumi fa dabba kenan fa. Dabba tana da rahama a cikin addinin musulunci da aka ce ai mata. Ga wanda za ta shiga aljanna saboda mage, ga wanda za ta shiga wuta kai saboda mage, ga wanda zai shiga aljanna saboda kare. A cikin musulunci da akwai wannan. Kare yayi wa rahama, ya same shi na jin kishirwa ba shi ruwa, annabi ce zai shiga aljanna. To idan dan adam kai wa me zaka samu? Mage aka yi watar, annabi ce za ta shiga wuta, ta daure mage bata bata ta ci abinci ba, ita kuma bata bata abinci ba har ta mutu. Ranar tashin kiyama sakamakon ta wuta. Ina ga wanda ya wuyin wutar da bil adama ya razanar da su, me sakamakon su gobe kiyama? Duk kuɗaɗen da ake raba ƙananan hukumomi a kowane wata, abin da zaga an ba karamar hukuma miliyan 3, miliyan 3.5, gurgudan yawan jama'a ta gurgudan kaza ɗinta. In aka ce albashi na malaman firamare da albashin ma'aikata gaba ɗaya sai ka samu miliyan 1.5, sauran miliyan 2.5 ko miliyan 2 wannan kuma sai ka rasa ina suka tafi. Wannan banda kuɗin tasha da za a karɓa, banda kuɗin haraji daga wajen 'yan kasuwa, banda kuɗin kaza, banda kuɗin kaza, wannan duk ba a magana su sai wani watan kuma. Ba yanda sai shugaban karamar hukuma ya zo ya zamanin sai kare bai maka ba kwalbati guda ɗaya, bai gyara magudanar ruwa guda ɗaya ba, bai gyara rufin kwanon makarantar firamare guda ɗaya ba. Haka ake a nan gurin, haka ake ajiya. Idan aka ce za a bayar da kungila kuma guda ɗaya akan kuɗin naira 100,000, to wanda ta fito daga wajensa ya san dan dama dan kwangila ya kawo masa ga abin da za a kashe 100,000, sai ce to shikenan, shi kuma sai ya kara ta zama 200,000. Ofisa na saman shi kuma ya kara tashi zama 300,000, ta kara ta kara, kafin nan gurin wannan kwangilar ta 100,000 sai ta koma wajen miliyan 3. A haka za ta fito, a haka za a yi, kuma yi kowa ba mai inkari, malami baya inkari, alkali, limami, dan boko, soja, gandaroba, masu yawo a titi, kowa ba wanda yake inkari, kawai an yarda da wannan ita ce rayuwar. Wallahi wata rana sai a waye gari kawai babu wannan Najeriya, labari ake yi, wani abu ake yi daban, amma halayen da ake ba irin na bil adama ake yi ba. Kowa ya zara ido, ba wanda zai ce komai. Amana ta riga ta kauce. Alkawali, idan mutum ya yi muku alkawali zai muku gyara, kai ka ce alkawali ya yi dama zai cuce ku. Kai ka ce abin da ya rattaba hannu lokacin da za a rantsar da shi zan muku tsiya, kuka ce to mun yadda, sa hannu ya sa. Wallahi kamar haka ake yi da mutane. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, da waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Da can an yi maganar sallah, yanzu kuma aka sake yin maganar sallah. Kad aflaha almu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una, can ɗazu kenan. Yanzu kuma sai aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, wanda suke kiyaye sallah. Sai malamai suka ce can ɗazu maganar sallah ɗin ake, yanzu kuma kiyayewa da aka ce ana nufin kiyaye lokacin ta kenan. Yin sallah ɗin daban, kasancewa ta cikin lokaci daban. Da haka suka ce mawaqitus salati ake nufi, mutanen da suke kiyaye lokutan sallah. Ya tabbata cikin hadisi an tambayi annabi cikin ayyuka na gari, yake cewa da yin sallah a farkon lokacinta. Don haka dai yana daga cikin abin da yake siffofi na mummunai kiyaye sallah. Hafizu ala salawati was salatul wusta. Mutum yayi ta a farkon lokaci, kar yayi ta a ƙarshen lokaci sai illar ruwa ta kama shi.
Sannan mutum ya yi ta a jam'i, kar ya yi ta shi kaɗai. Duk mutumin da yake lafiyayye mai lafiya wajibi ne je jam'i. Mata ne ba wajibi ba, su in sun je suna da lada, in ba su je ba sallar su a gida ta fi lada. Amma namiji dole ya je jam'i, ba wai sunna ce mu'akkada ko mustahabi ba. Dan Allah ya ce wa qimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Wannan fi'il al-amr ne, wal amru yaqtadi al-wujub, umarni ana ɗaukar shi a matsayin wajibci. Wani makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni makaho ne kuma gidana na nesa, ba da dan jagora, a yafe mun sallan jam'i mana. Annabi ce tashi ka tafi. Har ya tafi sai ya kirawo shi, ya ce an yi kiran sallah a masallaci kana je a gidanka? Yace eh. Yace to dole ka zo masallaci. Makaho ga gidansa na nesa, ga ba da dan jagora. Dan haka yana daga cikin kiyaye sallah yinta a cikin jam'i tsakaninka da ƴan uwanka musulmai, yinta akan lokacinta. Sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a gobe kiyama, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka. Hadisin al-Imam Tabarani a cikin al-Awsat da Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa. Kuma sallah babu yadda za a yi ta zanto cikakkiyar sallah sai ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisin Bukhari da yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. A inda ake so ka kwaikwayi sallar ka shine a tsarin siffa na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba zai yi ba, dole sai ka koma hadisai Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ko waɗansu littattafai na malamai da suka rairayo waɗannan hadisan, kamar irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen. Kowanne ɗaya daga cikin su yana da littafi da ya akan fayyace mana siffa na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana buƙatar mutum ya kwatanta siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan sallar da zai, ko ta farilla ko ta nafila. Sannan yana daga cikin kiyaye sallah mutum ya cika sharuɗanta wanda suka danganci tsarki, fuskantar alƙibla da sauransu. Sannan mutum ya kiyaye wajibabban al'amura a ciki, ya kiyaye mustahabbai a ciki. Shi yasa Allah ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, a wata kira'an ala salatihim yuhafizuna, kira'an Hamza wal Kisa'i kenan. Sauran kira'an jumhur salawatihim, dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya. Ana bukatan kiyaye sallah. Sai Allah madaukakin sarki ce ulaika humul warisun allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Waɗanda suka siffanta da muka abin da muka ambata a baya su ne alwarisuna, wato masu cin gado. Allazina yarsuna al-firdausa, waɗanda za su gaji al-firdaus, jannatul firdausi, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikinta. To wajen cewa masu cin gado, akwai ayoyi da dama duk sun nuna za a ci gadon aljanna ne. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Sannan Allah ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Sannan Ubangiji ya ce wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Ana nuna za ku gaji aljanna, za ku gaji aljanna. Sai malamai suka maganganu guda biyu, me ake nufi da cin gado? Waɗansu suka ce abin da ake nufi da cin gado shine kowane mummuni, kowane bawa a duniya yana da gida guda biyu ne. Akwai hadisin Ibn Abi Hatim da ke nuna haka, da asar daga Mujahid da sauran malaman tafsiri. Kowane ɗan adam yana da gida guda biyu, yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Bawan Allah mummuni lokacin da ya shiga aljanna zai shiga gidansa na aljanna da aka bashi, ya gaji gidan wani kafirin da ke wuta, a haɗa masa, shine uristu muhaɗin, za a gadar muku. Kafirin da ya shiga wuta zai samu gidansa ya kuma shiga gidan wani bawan Allah mummuni da ke aljanna da shi Allah ya riga tsamar da shi bai shiga wuta ba. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu suka ce an ce za a gadar muku da aljanna, ma'ana saboda nuna aljanna mallaka ce ta su waɗannan bayi mummunai, tamfar yadda kayan gado ke zama mallaka ga waɗanda aka bar musu su, wani bayan tarayya da su. Ana nuna cancantar mummunai wato wajen dacewa da wannan. Tabbas hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashin kiyama za a zo da waɗansu mutane cikin musulmai Ga su da zunubai manya-manya kamar girman duwatsu, amma sai Ubangiji ta'ala ya musu gafara saboda imani da suke da shi. Zunubansu gaba ɗaya sai a ɗauka a lafta Yahudu da Nasara. Ma'ana kaga wannan hadisi kamar yana gaskata waccan magana ta Imam Mujahid. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Lokacin da Abu Burda ya faɗi wannan magana, sai Umar dan Abdul Aziz ya tsare shi, ya ce da shi, za ka iya min rantsuwa da Allah cewa lalle babanka ya ji annabi ya faɗi wannan hadisin? Ya ce wallahi zan iya rantse maka, wallahi tallahi babana ya ji annabi ya faɗi haka. Ɗaya kenan, wallahi har da ya maimaita masa sau uku. Umar dan Abdulaziz ce tabbas na yadda. Saboda haka wato wannan shine gadan. Sannan kuma ita Alfirdaus, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, wato a cikin aljanna din ita ce bene na sama, ba abin da yake sama da ta sai wasila. Wasila kuma dama shine gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, shi da iyalinsa. To Firdaus shine mafi bene na sama, kuma tana daidai tsakiyar aljanna. Ƙoramun cikin aljanna daga Firdaus suke babbagowa, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna. Da haka ne ma annabi ke faɗa cikin wani hadisi ingantacce, yace idan za ku roki Allah, ku roke shi Firdausi, domin ita Firdausi ita ce sirrin aljanna gaba ɗaya. Yace to in za ku roki Allah, ku roke shi alfirdaus. To masu wannan sufofi su ne Allah ya ce wato allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne wanda za su gaji gidan aljanna na firdaus kuma suna masu ababen dawwama a ciki. To kaga yanzu yadda waɗannan ayoyin suka ɗauke mu wannan, idan muka ce za mu ƙara da na cikin suratul Furqan, ina jin ba za su yi ba, zai wahala ƙwarai da gaske. A waɗannan ayoyi da an ƙulla alaƙa tsakaninsu da na cikin suratul Ma'arij sun fi alaƙa da juna, wanda galibi malamai sun faɗa su. Tun daga faɗin Allah ta'ala illal musallin da yace innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa musallin. Ka gani, allazina hum fi salatihim khashi'un. Illa musallin nan sai aka ce allazina hum fi salatihim da'imun. Illa musallin allazina hum fi ala salatihim da'imun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. To akwai inda suka yi tarayya da juna, akwai inda suka rabu. Sun yi tarayya wajen siffofi guda huɗu in ban manta ba, sun rabu wajen waɗansu siffofi guda biyar. Akwai ababen da ke nan babu a can, akwai ababen da ke can babu nan, akwai kuma inda sun haɗu da juna. Wajen maganan sallah akwai a can, akwai a nan, amma can an kawo khushu'i, nan kuma an kawo dawama. Fi salatihim khashi'una, nan gurin kuma da'imuna. Kaga babu addawam a can gurin, nan gurin kuma babu alkhushu. Kaga kana buƙatar addawam din da ke nan ka kai shi can dan ka cika fassaran ayar a can, kamar da kake maganar khushu'in can gurin ka kawo shi nan. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum lizakati fa'ilun, wannan sun yi tarayya kenan. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, maganar imani da ranar tashin kiyama a can babu, sai dai an ce qad aflaha al-mu'minun kadai, an yi shiru al-mu'minuna a jumlace, amma a keɓance kiyama da an mutu ba an bace ba. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, ba ambace shi ba a can ɗazu, wato wanda suke jin tsoron azabar Ubangiji. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Amma wajen hifzul farj da kaza da kaza zaka samu sun yi tarayya da kiyaye sallah da sauransu. Lokaci dai ba zai isa ba ta yadda za mu iya aikata muqarana tsakaninsu da juna, illa iyaka ishara ce dai kadai. A abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda kuma muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji ta'ala ya yafe mana, kuma Allah ya nuna mana kuskuren mu domin mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mun saurari bayani daga Sheikh Jafar Mahmud. Tambaya ta farko, Malam, a wajen ɗaukan aikin soja ana umurtar mutum ya buɗe al'aurarsa. To malam, ya wannan magana take?
Wato shi kullum umarni na shari'ar musulunci cewa ka yi kaza ko hani cewa kar ka yi kaza daban, zuwa kuma ka samu daman aiwatar da shi shi kuma daban. Akwai lokacin da za a baka umarni ka samu daman zartaswa, akwai lokacin da wata larura za ta dabaibaye ka baka samu daman yi ba. Haka akwai lokacin da za a haramta maka wani abu ka samu daman nesanta sa, akwai lokacin da tilas za ta sa ka aika cikin wani abu sakamakon larura. To shi yasa malamai suka kawo ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat. Ita ka'idan ad-darurat tubihul mahzurat ka'ida ce shar'iyya, ƙarƙashin ta ake ciran hukunce-hukunce na shari'a na waɗansu ababe da shari'a ta haramta maka su amma tilas ta sa ka samu kanka a ciki. Dalilan da malamai ke kafa hujja akan wannan ka'ida to shine suke kawo kamar mushe haramun ne, haka kuma wato ainihin cin naman alade haramun ne, dan Allah ce inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Wato Allah ya haramta muku waɗannan al'amurra. To amma daga ƙarshe sai Allah ce fa man tsarra ghayra bagin wala adin fala ithma alai, wanda ya tilastu saboda larura ya aukawa ɗaya daga cikin abin da aka ambata to babu laifi kansa. To wannan ka'ida ce wato shar'iyya, wato ad-darurat tubihu mahzurat. Na biyu kuma akwai ka'ida da take kamar kanwarta ko suna tare da juna ko kawarta, ita ce ka'idan ad-darurat tuqaddaru bi qadriha. Wato ita kullum larura, in an ce larura ta halatta maka yin abu da wanda yake da haramun ne, to ita larurar kar a faɗaɗa ta da yawa, don ita kullum larura tilas ke sa a faɗa mata, don saboda haka ba dawwama ake a cikin ta ba, ana ƙoƙarin fita daga ciki. Tsari da ka'ida na aikin soja da kake magana a kai, ko ma dukan wani aiki na force, kai hatta da shiga cikin tsari na gwamnatoci waɗanda suke ba da shari'ar Allah suke aiki ba, ko yin ta'amuli da waɗansu kamfanoni waɗanda su kuma tsarin kasuwancinsu ba su dabaibaye kansu da sharuɗan kasuwanci a musulunci ba, da yin mu'amala da bankuna da sauran dukkan mu'amaloli na rayuwa, sai ka samu akwai haramun da dama da muka samu kanmu a ciki, amma tilasta sa muka samu kanmu a ciki babu yadda za mu yi. Yanzu a ka'ida bai kamata ka yi ta'amuli da dukkan wanda ke ta'amuli da riba ba, amma yanzu ba wanda zai ɗaga maka hannu ya ce maka baya mu'amala da riba a kusa ko a nesa. Karkare ce kasuwanci ke yana buƙatar kuɗi a banki, banki kuma suna mu'amala da riba. Saboda haka yin mu'amala da mai aiki da riba kuma shi ma kamar mu'amala da riba ne. Karkare ce aikin gwamnati yake, kuɗaɗen gwamnati ba wai a ajiye suke a ajiye a cikin abin nan ba, a cikin bankuna suke, tun daga Central Bank zuwa sauran bankuna da yake ta'amuli da ma'aikatarka. Ba yanda za a yi dai ka shiga wata mu'amala ta rayuwa wadda baka samu ka saba wa tsarin Allah ba, saboda tsarin da aka gina rayuwar a kai gaba ɗaya tsari ne wanda yake ba na Allah da manzonsa ba, tunda an gina ne akan aƙidar turawan yamma, addini daban rayuwa daban, wanda muku a musulunci da addini da rayuwa duk tafi suke da juna. To da haka duk lokacin da mutum ya samu kansa cikin abin da yake tilas ne ta sa shi ba bisa niyyarsa ba ne ba, tilasta shi aka yi, to shari'a tana ba shi hanzari. Duk da cewa da yawa daga cikin matasanmu sukan kawo kuka dangane da horo wajen aikin soja ko dukkan wani aiki na force, su rinka faɗin waɗansu al'amuran da idan ka je kai bincike sai ka samu ba haka ba ne ba, amma su suna son su gudu ba za su iya jurewa ba kamar yadda kishiyoyinmu suke jurewa, sai su fake da wani abu da za su ce an tilasta su yi ko da ba tilasta su ba. Bana inkarin a kasa tilasta su ɗin wani abin da shari'a ta hana, amma kuma akwai da dama daga cikin wanda bincike ya nuna cewa akwai ƙarairayi kuma da tsorata da samarin mu suke wanda su ba sa son wahala ko duk wani abu na kazar-kazar. Da haka abin da ka faɗa in ya zanto tilas ne aka yi wa mutum ba da niyya ba, ba da laifi a wurin Allah. Wannan shine an san tambayar ka.
Ana iya gane mumini cikin mutane?
Ko kuma mutum kansa yana iya gane shi mumini ne?
Kalmar mummunanci, cewa a tabbatarwa ne cewa wani mummuni ne tare da bayar da tabbas haka, wato kalma ce da malaman tauhidi suka yi tattauna a kai. Akwai waɗanda suke ganin ba za ka yi laƙi wa kanka ba cewa mummuni ne, sai dai ka kyautata kanka zato cewa ni mummuni ne, haka kuma ka kyautata wa wani zato cewa shi mummuni ne. Wannan duba da kalmar imani din cewa akwai tsarkake kai a ciki, dan tana da ma'ana wadda take cikakkiya ta fuska sama da kalmar al-islam. Kalmar islam a am wa kalmar al-iman a khas. To su suke ganin wannan ƙarin yabo da martabobi da ke cikin imani wanda ya ɗara kalmar islam shi ne bambanta cewa ba za ka ce ni mummuni ba ne ba kamar yadda za ka iya cewa ni musulmi ne, domin kalmar musulmi dukkan wanda ya furta kalmar la ilaha illallah yana cikinta. Amma al'iman kuma to wannan martabobi ne a cikin musulunci din, da haka ba a san da'awarsu. An fahimta ko? Da haka ne ma lokacin da waɗansu suka ce sun yi imani, Allah ce ba su yi imani ba. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allah ghafurur rahim. Suka ce amanna, Allah ce a lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ku dai ku ce mu musulmi ne, amma kar ku ce mu mummune ne. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, har yanzu imani bai riga ya ratsa cikin zukatanku ba yadda ya kamata. Sai aka nuna musu abin da zai sa imanin ya haɓaka. Wa in tuti Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, shine da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta wannan fuskar kenan. Ta wata fuska ta biyu kuma, ita kalmar al-iman alakar ta da kalmar al-islam, akwai lokacin da suke haɗuwa da juna, akwai lokacin da suke rabuwa da juna. Sukan haɗu da juna ya zanto ma'anarsu ta zama ɗaya idan aka kawo kalmar imani ita kaɗai a wuri, ko aka kawo kalmar al-islam ita kaɗai a wuri, to al-islam ɗin ya ƙunshi imani, haka can ma al-iman ɗin kuma ya ƙunshi islam. Kamar yadda Allah ce inna ad-dina inda Allah al-islam, kaga al-islam a nan har imani ya shiga ciki. Kamar yadda Allah ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kaga a nan gurin al-iman ma ya shiga ciki. Ba za ka ce wa musulunci kada yake nufi banda imani. Amma inda aka kawo imani kadai, kamar da Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah, al-iman a nan islam ya shiga ciki. Ha kuma da Allah ce wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, al-iman a nan gurin al-islam ya shiga ciki. Amma idan aka kawo su su biyu a cikin hadisi ɗaya ko aya ɗaya ko wuri ɗaya, to kowace tana cin gashin kanta. Sai zanto al-iman yana nufin ayyukan zuciya, al-islam kuma yana nufin ayyukan gabbai. Kamar yadda aka fayyace cikin hadisi, akhbirni an al-islam, sai annabi ya fassara ayyuka na zahiri, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tuti az-zakata wa tusuma Ramadan wa tahujja al-bayt zuwa ƙarshe. Akhbirni an al-iman, sai fassara ta ce ayyuka na batini, na zahiri, na zuci, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kaga nan maganar islam daban, maganar iman daban, tunda an kawo su wuri guda. Kamar yadda Allah ce fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-iman daban, nan al-islam daban. Haka qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, al-iman daban, al-islam daban. Haka innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al-islam daban, al-iman daban. Amma duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko wani musulmi ya shiga ciki. Amma ya ware kansa shi kadai ce tabbas ne mummuni ne, to ya kyautata kansa zaton cewa ya samu kamala na siffar imani. Amma duk inda aka ce allazina amanu, zai sa rai cewa yana ciki, dan haka zai kai kansa. Ba zai ce ba ai ni ba mummuni ba ne ba, da aka ce ya allazina amanu idza kuntum ila salati, ni musulmi ne, dan haka ba sallah kina kaina. Dan mummuni aka ce idza kum ya ayyuhal ladina amanu, aka ce idza kuntum ila salati, mutum ba zai faɗi wannan ba. Mas'ala ce dai aqdiyya wadda koma makaranta ke sa a warware ta yadda ya kamata.
Sai tambaya ta gaba take cewa game da aya ta 5, wato wanda take magana kan kare al'aura, yaya hukuncin wanda shi baya da turmi da taɓarya amma yana wasa da matar da ba tasa ba har Takan yi wasa da al'aurarsa domin ya yi inzali. Me hukuncin wani?
Hukuncin su shi ma yayi karamar zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce, ya ce idanu guda biyu suna yin zina, zinar su shine kallo. Hannaye suna yin zina, zinar hannu shine shafa mace, taba ta da niyyar jin daɗi. Ƙarshe sai yake cewa wato gabanka shine zai gaskata haka ko ya ƙaryata. Ma'ana dukkan su waɗannan matakai ne da ke kai mutum zuwa ga zina. Kallo haramun ne, shafar mace na haramun ne, nuna mata al'aura har ta yi wasa da ita, duk wannan haramun ne. Amma dukkanin sa munin sa na ƙarshe shine lokacin da mutum ya sadu da mace din turma da tabariya. To wannan yafi kowanne muni ta fuskar zina, ya kai ƙarshe. Daga nan babu wani abu na baya kuma, babu wani abu na bayan wannan. Saboda haka wanda ya je zuwa ga wannan ya kai matakin ƙarshe ne. Sauran duk matakan da ke babu su kai wannan girma ba. Don saboda yanzu da za a kama mutum ga wani ya wasa da mace har yayi inzali, amma ga shi ba saduwa da ita ba, alkali ba da hujja zai yanke masa hukuncin zina ya ce a jefe shi dan magidanci ne ko matashi ne a yi masa bulala. Sai dai a matsayinsa na wanda ya wasa da matar da ba tashi ba, alkali na dama ya ta'aziri. Ta'aziri shine horo, horo kuma ƙofar sa buɗe take. Alkali ya ɗauki dukkan wani mataki wanda zai hana faruwar irin wannan a nan gaba, ya zama gargaɗi ga sauran mutane. To wannan an bar shi ƙofar sa a buɗe, ya aiki da ijtihadin sa. Ina fata mun fahimta. Allahu a'lam.
Sai tambayar ta gaba, mai tambaya na cewa shi wasan ƙwallon ƙafa da kallonsa wata masifa kenan ta samu al'ummar musulmi, shi ma lagau ne ko ya sha bambam?
Babban lagau kuwa, saboda dalilai masu yawan gaske. Shi wasan a karan kansa, inda a ce kawai za ka sa dogon wando wanda ko alƙalli ko ba dogo ba wanda zai rufe gwiwarka, da riga ko da mai gajeren hannu ce, kuma kai namiji kai kaɗai ka je ka yi kayanka ko ku biyu ko ku uku, kuma za ku kiyaye lokacin sallah. Idan lokacin sallah ya za ku dakatar ku zo ku yi sallah, sannan ku je ku ci gaba. Sannan ba za a yi caca ba, sannan ba za a bar maza mata su je kallo ba, maza sa iya zuwa su je su kalla. Ba zai shagaltar da ku daga lokacin sallah ba, ba zai sa ku sarar da wani aiki na wajibin ku ba, ba zai sa ku yi barnar kuɗi ba. Wasan a karan kansa kaɗan in yi kiyaye wannan sharuɗan ya zama halal. Amma yanzu ya zaka ce mun ƙwallon kafa a yi ta da dogon wando? Kaga ba zai yi ba. Gajeren wando ake wanda cinyoyin mutum suna waje, wanda kaga al'aurarsa ta bayyana. Haramun na farko kenan da aka fara. Sannan waye zai ce idan ana ƙwallon kafa, idan lokacin sallah ya referee zai buɗa, zai busa wusul ɗinsa ya ce a tsaya a yi sallah, jama'a kai a dakata a yi sallah, ya isa haka, a je a yi sallah sannan a dawo a ci gaba. Sannan waye zai ce kar mata su shiga cikin wajen wannan ƙwallon kafa, a ce maza ne kaɗai za su shiga? Sannan waye zai hana caca wajen ƙwallon kafa? Ai babban abin da yake ƙara ciyar da ita gaba ma kenan shine cacar da ake yi. Sannan waye kuma zai zo ya ce a cikin harkar ƙwallon kafan nan kar ai gaba da juna tsakanin supporters din wancan club din da supporters na wancan club din, ya zanto ba gaba da juna tsakanin magoya bayan wancan club ko wancan club, ba yakar juna, ba farfasa gilasan mota, ba rigima, ba dake-dake, ba sai yan sanda sun banka mutane barkonon tsohuwa ba. Sai duk babu wannan a ƙwallon kafa. In duk za ku yi ƙoƙarin, in dai za mu yi ƙoƙarin a tsame waɗannan abubuwan cikin ƙwallon kafa, to ta halatta a yi ta dogon wando, maza kaɗai za su kalla, kar a yi caca, kar a yi gaba tsakanin magoya bayan wannan club da magoya bayan wancan club. Da lokacin sallah ya kuma ya dakatar a yi sallah. Wannan kaɗan daga cikin mafasid wanda suke cikin ƙwallon kafa kenan, wanda dukkan su kowanne kana da nasi ƙarara wanda yake a kansa. Kana da nasi ƙarara kan caca, kana da nasi kan cakuɗuwar maza da mata, kana da nasi kan abin da ya shafi bayyanar da tsiraici, kana da nasi kan kaza, duk wannan ga nasi kana da su Qur'ani da hadisi. To sai aka sanya shi zanto shine sinadarin da ƙwallon kafa ba ta yiwuwa sai da shi. To ta wannan fuskan ne zaka kalli ƙwallon kafa ka nuna cewa ta zama haramun, la li zatiha bal lima yukhalituha min al-mafasid, saboda abin da yake alaka da ita na mafasid masu tarin yawan gaske. Allah ya tsare mu.
Malam, in mutum yana da Ɗaki yana a ɗaki ana zina ko ana caca, ko mutum bai da ikon ya hana ko ya kare su ko ya kore su ko kuma ya tashi, to ya zai yi? Shin yana da laifi ko babu?
Ban san da wani yare aka yi wannan maganar ba. Mutum yana da ɗaki ko ba da ikon ya kore su? Ɗakinsa ne kuma?
Saboda yanci ne.
Abokananka ne kawai kana musu kara, shi ne kawai magana. Amma daga nan a fasa abutar shi fi maka sauƙi. Ka san saboda me? Saboda hadisin sahihu Muslim. Mutum huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya la'ance su. Mutum na farko, man zabaha li ghairillahi, duk wanda ya yanka ba don Allah ba, don gunki ko don menene, Ubangiji ya la'ance shi. Idan an ce Allah la'ance shi, an kore shi, an tsige shi daga rahamar Ubangiji. Na biyu, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci duk wanda ya zagi iyayensa. A wani hadisi annabi ce, ta ya mutum zai zagi? Sahabbai suka ce, ya mutum zai zagi iyayensa? Sai kamar kai ne ka zagi baban mutum, shi sai ya rama akan naka, ka kamar kai ka zagi naka dan kai ka jawo aka zage shi. Ko ka zagi mahaifiyarsa sai ya rama akan taka, to kai kamar kai ka zagi mahaifiyarka dan kai ka jawo aka zage ta. To wannan ma Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa kenan. Na uku, man awa muhdisan, mutumin da ba da mafaka ga mai barna. Duk wannan faɗin wannan hadisin, duk wanda ya yi taimakekeniya da wani kan aikin barna ya shiga cikin wannan hadisin. Da Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya kan barna da sabo, dukkan ta'addanci da sabo. Da haka ko da gidan haya ka bayar, wani na ciki yana sayar da giya, kuma ka sani kai musulmi ne, to ka tashe shi. In ba haka ba la'antar wannan hadisi, ka shiga ƙarƙashin wannan hadisi, Allah zai la'ance ka. Ko ka bayar da shago haya, wani malamin duba na ciki na duba yana bokanci, ka shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Ko ka bayar da shagon haya ga gwagware, ka san kullum sai sun kawo matan banza sun yi zina da su, amma kai ba ruwan kuɗin haya ka kawai kake so. Wannan shine duniyar ka kai kawai, kai dai ka samu kuɗi ka sa aljihunka, to ka shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Duk wanda ya bayar da mafaka ga mai barna, to ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi, shine man awa muhdisan. Na huɗu shine ya ce la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, Allah ya la'anci wanda ya canza iyakokin ƙasa. Shine kamar a ce ga floating wannan da na wannan, sai ka zo ka shiga cikin floating wani da gangan, ko ga iyakar gonarka da ta wani, sai ka zo ka ci iyakar wani ka shiga cikin gonarsa. Duk wanda ya shiga cikin floating wani ko ya shiga gonar wani ya kamfaci wani abu a ciki, to Ubangiji ya la'ance shi. Ban sani ba, mu yanzu a tun shekaru da dama a Kano ba maganar wai ka shiga floating wani ake ba, ka iya ƙwace floating ma duk a zauna lafiya. Ban sani ba na Kaduna ko kuna da ragowar masu imani da yawa cikin attajiranku, amma a can gurin abin da yake faruwa shine idan ka samu floti a wata unguwa, kana da takardun mallaka, ka mallake shi a shekarar 1992, sai wani mai arziki ya ga flotin yana so, kawai abin da zai je Land and Survey, ma'aikatar ƙasa da safiyo, ya sami ɓata garin ma'aikata a bayar da cin hanci, kawai sai a sake masa sabon takardu, sai a yi backdating ɗinsu, a sa cewa ya mallaki wannan flotin tun 1985, kai ka mallake shi 92. Kawai sai dai ka ga ya kawo laborori ana aiki, ka fito da takardu, ya fito da takardu. Kafin yi wannan dama yana da yan lauyansa, ya riga faɗa musu an shigar da ƙara kotu, ana kira ku kowa kawo takardunsa, an kawo naka. Kai yanzu kai ne mai laifi, da kai da awar naka ne, dan takardunsu sun fi naka tsufa. Shi ya mallake shi tun 85, kai kuma 92 ne. Saboda haka shekaru da yawa tsakanin ku da su, wajen shekaru 7 kenan. Saboda kai da awar abin da ba naka ba tukuna, yanzu ka ake tuhuma ya aka yi zama naka. Kaga fulotin gaba ɗaya an cinye, ba wai maganar cin iyakar gona ba, an cinye fulotin gaba ɗaya. Akwai attajiran da suke haka. Saboda haka kaga wannan da sun san me suke, suna jawo kansu la'antar Ubangiji da fushin Ubangiji. Abin da za su mori da shi shine kawai duniyar da suke ciki kafin su mutu, da sun mutu sun zama banza, da su da banza duk ɗaya. Saboda la'antar Ubangiji ya riga an kore ka daga rahama, to kuma ina zaka je? Duk abin da ka tara da dukiya nan zaka bar shi.
Ba abin da zaka iya tafiya da shi duniya lahiranka. Kuma duk ka tara kuɗin na sata, ka tara kuɗin na zalunci, ‘ya'yanka suna nan gurin da matanka suna rigima a kanka. Duk su dama sun ɗauka kai za ka riga su mutuwa. Duk matar mai kuɗi gani take shi ne, ita tana zaman cin gado ne, ita shi ne zai mutu, ita ba za ta mutu ba sai ta ci gado. ‘Ya'yansa duk ba za su mutu ba. Da haka suke ce, sai su ce waɗansu ma abin da suke cewa iyayensu mai gadi, mai gadi, wa uban shine mai gadi, ma'ana yana riƙe da dukiyar, ya mutu ne kawai su abin nan. Idan uban ya mutu zai zo dan sa babban riga jallabiya rana ɗaya kawai a gan shi ma yana kukan ƙarya da ya faki can da abokansa ce ai kai giwa ta faɗi fa, giwa ta faɗi. Wallahi akwai manyan attajirai da 'ya'yansu suke musu wannan. Ka tara kuɗin haram, ‘ya'yanka suna jin haushinka, matarka tana jin haushinka, tana ƙirga kwanakin ka yaushe zaka mutu ta ci gado. Waccan a ɗakin ta ita da ‘ya'yanta suna ganin su za su ci gado, wannan a ɗakin ta suna ganin su za suna ta rigima, duk akan ka ake rigima fa, kai ba wanda yake fatan rayuwarka a cikin su, kai kaɗai kake so ka rayu, duk ba sa so. Dan duk rigimar da matanka za su yi akan ka kai a matsayinka na mai kuɗi ko mai sarauta, kar ka ɗauka wai rigima ce akan ka, rigima ce akan dukiyar da baka da kokobo, waye zai daka mutu ka bar shi da wahala. Amma yanzu kowace lissafi take, in ka mutu ne za ta samu. Ba ka sani ba kana Abuja ko kana waje, ka bar su da direba, direba zai ɗauke su. Da Allah ka san wani, ina ga an ce Alhaji ya sai wani fulota a wajen Badarawa, Badarawa ɗin nan, da Allah ka wani gani an ce ya sai wani sabon gida, duk direbobi sun san ko ina, sun lissafa musu duk ko ina ta rijista ta ajiye ita da 'ya'yanta, ai ya sai wuri kaza. In yan can ɗakin suka san ka sai gida, yan can ba su sani ba, ba za a faɗa musu ba. Haka duk wannan masu dukiyar satar galibi haka suke, ‘ya'yansu ba sa son su, matansu ba sa son su, Allah baya son su, manzan Allah baya son su, mala'iku a sama ba sa son su. Kaga mutum ya zama banzan bazara kenan. In mutum ya san wannan ai ya san cewa shirme wa kansa. Saboda haka ya kamata a yi hattara, ya kamata a yi hattara. Bai kamata mutum ya zalunci dan uwansa wani haƙƙi kowane iri ba ne ba, cin iyakar gona ko cin iyakar kulotu ko cin iyakar menene, duk haƙƙin dan uwanka. Annabi ke cewa duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa wani abu ya tambaye shi a nan tun kafin ya mutu. Kar a zo ranar tashin kiyama, ranar da babu dirhami babu dinari. A rannan ayyuka ne as-salihat da as-sayyi'at. In ka zalunci mutane ka wawashe musu dukiya, sai a taro sallolinka da umarar da kai cikin Ramadana, da annabi ce umara cikin Ramadana tana daidai da aikin hajji ko, da ciyar da miskini da kai da mai kai, duk sai a ɗauka sai a biya talakawa da kai wasata. Har yanzu baka gama biyan bashin mutane ba, kuma aikinka da kai na kirki ya riga ya ƙare, to sai a ɗauko zunubin sai a ɗora maka, sai a kora mutum wuta. Kaga duk malaman bogi ɗin nan da za su ce maka ayin ana addu'a ba komai, a tura wani umara, a biya wannan aikin haji, a je a yi umara. Mutum ya yi sata wai sai biya wa malamai umara, mutum ya sata kuma sai biya wa malamai aikin haji. Wai kuma mutum ya sata sai ya zo ya gida 300 by 300, sai kuma ya zo dan masallaci dan kaɗan sahu ɗaya mutum biyar, ya yi doguwar asumiya yana sa Khalilul Kusari, wai shi na Allah ne kawai. Ya yi ritaya, sai in za a yi ɗaurin aure a ce yana wajen, in za a yi suna a ce yana wajen, za a yi wani waje ci bulanta, sai ya zo wajen da ɗan carbinsa mai ƙwaya 30 ɗin nan, yana barazana ya fito daga mutanen jan su kuna magana wai shi na Allah ne, wajen tarbe ki, wai tasbihi yake dan tsiya kawai, ya je ya muku sata, duk ya sace komai. Ko mutane su gashi kuma suna jinjina masa. Ko malamai ya ce ai idan aka yi sadaka ba komai, ai sadaka tana gusar da fushin Ubangiji idan an yi ta da kuɗin halal. Idan an yi ta da kuɗin halal tana gusar da fushin Ubangiji. Amma idan ka saci kuɗin mutane sai kai sadaka da su, kai sai kai ne zaka biya gobe kiyama. Wallahi tallahi da a ce kullum zaka yi istighfari so miliyan, ka karanta sayyidul istighfari, ka zalunci wani naira 5, istighfarin ka yi so miliyan, ka yi shekara 100 kana yi, wallahi ba za a yafe maka ba. Istighfari tana kankare zunubin da kai tsakaninka da Ubangiji. Tsakaninka da Ubangiji ka je ka yi caca, wannan zunubi ne tsakaninka da Ubangiji. Ka yi zina, zunubi ne tsakaninka da Ubangiji. Ka sha taba, ka sha giya, ka sha koken, ka yi menene, duk zunubi ne tsakaninka da Ubangiji. Amma ka ɗauki dukiyar wane To wannan duk istighfari ba za ta warware shi ba, sai ka mayar. Kaga yanzu duk wanda ya saci kuɗi a gwamnati, wallahi inda zai biya wa duk Najeriya aikin umara su je su yi masa istighfari su roƙa masa Allah, wallahi sai ya biya gobe kiyama. Kai rantsuwa akan wanda ba za ka yi kafara ba. Duk malaman da suka faɗa muku cewa umara istighfari za ta warware, ƙarya suke muku, suna cutar ku ne. Ranar tashin kiyama ku da su za ku la'anci juna a gaban Allah. Yawmul qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sashi ya kafirce wa sashi, sashi ya la'anci sashi, ƙarshe Allah ce duk a haɗa su a kai su wuta. Idan malami zai tsora ka kan tafarkin Allah, ka tambaye shi wannan abin da ka faɗa me aya ko hadisin da ke goyon bayan sa. Ba kawai malami zai faɗa ce ai mu malamai sun faɗa mana. Dama can kana da son zuciyarka, ka san waye kamata ka tambaya ya faɗa ma gaskiya, ka san waye kuma zai faɗa ma ƙarya. To wai amma so kake ƙarya za ka yi, amma so kake ka samu wa zai mara mata baya, sai ka je ka samu irin malaman nan jikakkun malamai, shi kanshi bai san abin da yake ba, sai ka tambaye shi akar maka Allah kaza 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 kaza. A cikin tambayar dama ka nuna ga ansar da kake so ya baka, da ya faɗa ce to mu malamai sun riga sun mana bayani, ai akar maka Allah ya ce kaza. Kana tsammanin dan malami ya maka fatawar ƙarya shikenan sai wannan fatawar ta mai da abin ya zama halal? Wannan fatawar ba za ta mai da malamin ya zama halal ba. Lokacin da malamai suka je suka sauke Qur'ani so kaza, kuma ya dace an yi kaza an yi kaza, suka daga ganin saukar Qur'anin su ne. Daga baya kuma da mutuwa ta faru kuma to saukar Qur'anin waye? A'a, mutane sun sauke Qur'ani sun ce sai an wuce. Inna rabbaka kuma fa labil mirsad, Allah ce ba za a wuce ba. Yanzu duk wannan bai isa abin nan ba. Kuma inda zaka san su malaman gida da an raina musu hankali, kwangilar ɗauko malaman fa ake ba waɗansu kawalai ake ba, yadda ake sa su ɗauko karo haka za a sa su ɗauko malami, yadda za a sa su ɗauko namiji a yi luwaɗi da shi haka za a sa su ɗauko malami gobe kuma. Illa iyaka in sun je wajen karo sun je irin sun san irin shigar da za su yi da irin tufafin za su sa da irin motar da za su je. In za su je wajen malam kuma sun san irin shigar da za su yi, sun san irin yaren da za su yi. Zai sa raɗo su kawai sai malaman ga su nan gurin arha kamar jamfa a Jos, a raɗo su a zo a sa su a cikin hayes a ce kai ku zo a tafi Abuja. Akar makalla bismillah, yana shan taba yana auna malamai cikin mota fa za a tafi Abuja. Idan aka je sai kai su National Mosque na Abuja sai ajiye su, shi ya je ya kama daki a Sheraton ko a Nicon Noga ya kwana da matar banza. Abinda duk aka baiwa malaman shi dama zai kasa ne kashi 10, ya riƙe kashi 8 ya ba malam kashi 2 ko ba malam kashi 1. Kaga garin banza ya kare a faro-faro ɗin wofi. Rayuwar kenan fa, wai kuma duk wannan wai Allah za a yi wa dabara a zura. Kuna tsammanin Ubangiji zai ƙyale wannan zaluncin? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wallahi Allah na taimakon gwamnatin da take adalci, ko kafira ce sai Allah ya taimake ta a duniya. Amma Ubangiji yana karya gwamnatin da take zalunci, ko musulma ce sai Allah ya karya ta a duniya. Wallahi kar mutum ya ɗauka dan yana musulmi yana sallah a nuna shi yayi sallah ko yayi kaza wai shikenan ya ci bilis. Ubangiji ba a yi masa wannan abin da mutane za ka yi wa yaudara, Ubangiji ba a yaudaransa. Duk zaluncin da mutum yayi wallahi sai in ya biya gobe kiyama, amma in ba haka ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, in ka je ka haɓaka su, ka yi investing ɗinsu, dama ka san nawa ka sata, ya kamata ka yi lissafi. To wannan abin da ka sata sai ka dawo da shi aljihun gwamnati, ribar da ka samu kuma sai ka kasa kashi biyu, kashi biyu ta kashi ɗaya kuma ta gwamnati kuma ta talakawa. Wannan shine zaka fita gobe kiyama. Amma ka ce ka saci kuɗi shi kenan ka gyara wa mutane kwatami akan titi, ka saci kuɗi shi kenan ka zo ka yi dan masallaci kirit haka da yar asumiya ana jin kalilu busari ana menene, wannan wallahi duk da zai fitar da mutum ba gobe kiyama. Bukatar mutane, annabi ya ce duk inda aka yi sallar ta yi, mutane na jin yunwa, ina maganar gina masallaci? Ita sallar baka san bayan al'amuran sun rikice, ana gudu ma yinta ake yi, ana doki ma ake, wace sai an shiga masallaci? Bukatar mu shine masallaci. Yara sun zama yan daba, ba karatun firamare, ba karatun sakandare, jami'o'i sai ka sayi jarabawa sannan ka ci, sai ka sayi jarabawa. In yarka mace tana jami'a kuma sai ta ba da mutuncinta sannan ta ci jarabawa. Malamin jami'a yana jin yunwa, handa out zai zo buga shafi 5 ko shafi 6 ya ce ko ne sai ka saya 200, ta haka zai rayu. Ilimin ya lalace. Wanda ya sai handa out shi zai ci jarabawa, duk wanda bai sai handa out ba ko shi ne bangofok Sai ya faɗa English wallahi. To wannan wace irin rayuwa ce ake haka? Ababen suna da bakanta rai idan kana kallon su, sai ga bamu da alƙibla, bamu da future, gaba ɗaya bamu da future. To amma duk mutane sun kasa fahimtar wannan, attajirai, sarakunan gargajiya, malamai, kowa ya shiru ya ƙyale kawai. Allah ya rufa mana asiri.
Na san uwa za su so malam ya ci gaba da bayani, tun da bayani yana da daɗin sauraro, sai dai wahalan aiki da shi ne. Saboda haka mai yawa za mu dakata a nan saboda lokaci. Kuma kamar da muka faɗi, don Allah kar a samu, wato kar a hargitsa wurin. Za mu jira aƙalla nan da minti 10 kafin a yi sallah. So daga ƙarshe dai ina so a madadin ku baki ɗaya in miƙa godiyar mu ga malam da ya samu damar halarta. Kuma kamar da muka ce, insha Allah za mu sake gayyatar malam ya zo ci gaba daga inda ya tsaya. Wasiƙar mu ta farko ta ce kawai dama aya 1 zuwa 10, to yanzu malam ya ƙara zuwa 11. Ta biyu bata same shi ba, wanda muka ƙara da suratul Furqan. To saboda haka har yanzu dai ba mu cire rai ba. Insha Allah in muka samu lokaci za mu kira malam ya zo ya ci gaba daga inda ya tsaya. So a madadin ku baki ɗaya muna gode wa malam, Allah saka masa da alheri ya kuma maida shi gida lafiya. Zan so shi ladanin masallacin da malam yake karatu a Kano ya zo ya kira mana sallah. Alal hakika mai yawan nan zai ci gaba da sa ana tuna wannan rana, kamar lokacin da aka ce an sa Bilal ya kira sallah, ya tuna musu da zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan wurin, sahabbai suka yi ta kuka. To ba mamaki mu ma nan muka ce ladanin masallacin da malam yake sallah ya kira mana sallah, sai wannan sallan ta ƙara tunatar da mu zuwa ga wannan rana din. So zan kira shi imam, shi ladan ya kira mana sallah. Ko malam duniya ta masa godiya, Allah saka masa da alheri kuma mai da su gida baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A cewa yau da yamma zan yi wani lakca.